Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zahra M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda tashi Iman ta yi cikin tashin hankali da tsananin tsoro don ita bata san da mutum a wajen ba. Garin sauri ne ta bige ƙafa, wani uban ihu ta sa gami da cewa, "Wayyo Allah na, ya kashe min ƙafa, ya karya ni, shikenan na zama gurguwa." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi Abdullahi gaba ɗaya ta cika mai kunne da ihu, amma yanayin kalamanta ya hana shi ƙarasowa inda take. Su Daddy ne suka shigo a gigice, Momi ce ta yi inda take a gigice tana tambayar ta. "Ya karya ni, ya kashe min ƙafa," shine kawai abin da take cewa. "Wa ya karya kin?" Daddy ya tambaye ta. Yatsa ta yi pointing Abdallah da ke zaune kamar an kafe shi a wajen. "Kai me kai mata?" Daddy ya ce cikin ɓacin rai. "Daddy, wallahi ban yi mata komai ba, kawai ta tsorata ne na yi mata magana bata san ina nan ba." "To wa ya ce ka yi mata magana? Ka dai san nan mu masu hankali ne ba mahaukata ba da za ka rinƙa abu anyhow." "Haka dai Daddy, ka yi haƙuri," Abdullahi ya ce yana dariya. Dan shi Iman ɗin ma dariya ta yi, dariya ta bashi dan burge su take yi. Haka yi da ƙyar Momi ta samu Iman ta miƙe, sai faɗi take ya karya mata ƙafa. Breakfast ɗin ma Momi ce ta yi zuba mata. Da ƙyar suka samu ta yi shiru. Harara da mulga baɗayi kam Abdullahi ya sha ta kamar babu gobe, ita kanta Momi darin Iman dariya yake bata. Babu da yadda suka iya, haka suka ta lallaɓa ta. Da Anti ta dawo ma sai da ta yi jinyar ƙafa, shi dai Abdullahi ya shi dariya don sosai lamarin ke bashi dariya. Daren ranar ma sai da Iman ta haɗa Daddy da Anti a waya, alhamdulillahi za mu ce. Dan muna ganin ci gaba. Ne yake sanar da ita zuwan su gobe insha Allahu. Bayan sun gama waya ƙara birkice musu Iman ta yi. Ita ba za ta wuce goben ba. Haka suka yi ta lallashin ta da ban baki har suka samu ta yi haƙuri. Wajen dinner har wani chocolate Abdullahi ya ƙara bata. "Thank you," ta ce tana wurga mai harara, shi kuma yana ta yi mata murmushi. Gaba ɗaya familin Alhaji Ahmadu Sule yau sun yi lunch ne a gidan Alhaji Umar, wato Daddyn Abuja. Karɓa na musamman da mutunci da karamci babu irin wanda ba su samu daga wajen Alhaji Umar da Momi ba. Abinci iri-iri kala daban-daban ga su nan kamar me. Abdullahi sosai familin suka burge sa, ko dan yawan su ne oho, wani irin girma Munir da kunya ne suka duk ya rufe shi. Shi kan Munir ɗin babu ruwansa, sai jan Abdullahi a jiki yake yi. Iman sarkin hotuna, sai hotuna take yi kamar me, har Daddy Anti ta ɗauka ba tare da sun sani ba. Iyayen da ita ma da Bibi ta yi musu ita da Yaya Abdullahi ba tare da sun sani ba. A nan dai Daddy da Mummy suka roƙa a bar Iman zuwa next week, su da kansu za su maido ta. Babu komai Abu da Anti Sofiya suka ce gami da cewa ai an riga an zama ɗaya, duk gida ne. Wannan karan har da Anti Sofiya ta shiga shirman Iman na haɗa Daddy da Anti Z. Sai da suka san yadda suka yi suka ba su guri suka ɗan yi hira. Abin ya yi wa Anti Sophie siga don sosai zai ke burge ta, kuma ta san insha Allahu ba za a samu matsala da ita ba. Hajja ma abin da ta yi ta saƙawa cikin ranta kenan, Allah dai ya daidaita su don hankalinta ya kwanta da Zainab ɗin sosai. Da suka zo tafiya 19 na arziki Daddy da Mommy suka haɗa ma Bibi da sauran yaran. Abdullahi ma ba a bar shi a baya ba. Uban kayan chocolate ya haɗa musu kamar wadda ke da kasuwanta. Haka su Hanan suka yi ta tsalle da murna. Su Amir, Mujahid da Abdul kam shaddoji da kayan maza irin Daddy iri-iri Daddy ya ba su tare da kuɗi masu yawan gaske. Hajji da Alhaji sai godiya suke, haka Munir da Abu da Anti Safiya ma. Har jikin mota suka rako su, sai da suka ga fitan su kana suka koma ciki, banda Iman da Abdullahi da ke tsaye yana ƙare ma Iman ɗin kallo. Komai nata yana so, suna matuƙar burge shi. Ku ta zo za ta wuce ta gabansa kamar faɗa, ɗan dariya ya kana ya ce, "Yi haƙuri karki kuka, kin ji bebin mu." Kallon shi ya ga ta yi, jiran wannan hararar nata kawai yake, sai ya ga ta ɗan yi mai kana ta wuce, wani irin daɗi ya lulluɓe Abdullahi. Yana isa part ɗinsa, Momi da Daddy sa ya kira yana ba su labarin Iman, yana dariya suna taya shi. Cikin wannan sati ɗayan da Iman ta ƙara sosai aka samu ci gaba tsakanin Daddy da Aunty Zee. Lokuta da dama Daddy Da kanshi yake kiran Aunty Zee saboda yanayinta, maganarta da ɗabi'unta kusan ɗaya ne da na marigayiya Zainab ɗinsa. Sosai Aunty Zee ta samu space mai girma a zuciyar Munir, side ɗin Aunty Zee ma hakan ne. Sau biyu Daddy na kawo musu ziyara nan gidan. Su da suna tunanin yana zuwa ganin Iman, ita dai Mommy kullum cikin addu'a Allah tabbatar da alkhairi take. Tunda Iman ta gane haka, daɗi kamar me Allah ya sa Allah ya amsa addu'anta. To ita da Abdullahi ma yanzu babu laifi, ta rage mai rashin kunya ko saboda kayan zaƙin da yake bata ne oho. Tsokanar Iman da rashin kunyarta na sa shi cikin nishaɗi har baya son fita wani lokacin. Ita ma Iman ɗin in ya fita ya jima duk sai ta damu, in kuma ya dawo ba za ta kalle shi ba bare ma ta mai magana. In tana ba Ihsan labarin yadda suke da Abdullahi sai dai ta yi dariya ta ce, "Naku salon son kenan." Randa Iman za ta wuce gida har da kukanta, su Aunty Zee sun sha lallashi, haka Daddy ma da ƙyar suka samu ta haƙura. Ta dawo Kaduna da ita kwanaki 2 suka fara exam ɗinsu na NECO. Tunda ta fara exam ɗin, ran da take paper sai ya aiko mata da message mai shegen daɗi irin wanda za ta yi ta tunaninsa babu gaira babu dalili, har mamakin kanta take ta kasa rejecting ɗin Abdullahi daga text message ɗin da yake turo mata da yawan kiranta da yake yi. Da ma wasu abubuwan, gashi wani lokacin har fushi take in ya ɗauki wani lokaci bai kira ta ba. A nata tunanin kima da daraja da karamcin su Mommy da Daddy ne da kuma Aunty Zee yasa take ta kasa rejecting ɗinsa. Sometimes takan ɗauki tsawon lokaci tana tunanin irin shirme da kuma shiriritar da take mai. Ita ta ɗauki hakan ne a haɗuwar jini. Yanzu ko Ihsan na juna ta da Abdullahi ba ta ce mata komai sai ta ɗan yi murmushi game da cewa ke kika sani dai. Can ƙasar ranta kuwa Allah ne kawai ya san daɗin da take ji. Cikin yardar Allah da ikonsa Iman suka gama exam ɗinsu na shirin suna shirin graduation. School ɗinsu Amir ne suka fara nasu event ɗin nasu game da graduation ɗin, shi ma sosai ya yi ƙoƙari gami da amsar gift iri-iri tare da kyautar kuɗi 250,000 da kuma scholarship zuwa India in yana so. Murna wajen wannan familin ba a magana, dukkanin suna alfahari da yaransu. Haka dai taron ya tashi lafiya, kowa na gode ma Allah. A wannan lokacin kam Daddy da Aunty Zee sun yi tuni Daddy ya fayyace ma Aunty Zee abin da ke ran shi. Babu wani long English ta amince saboda Munir ya yi mata 100%. Miji ne wanda kowace mace za ta yi alfahari ta same shi, haka Zainab ɗin ma mace ta gari wanda duk namiji ya same ta dole ya gode ma Allah. Kafin graduation ɗin Iman zancen su Daddy ya nisa. Mama da sauran family sun ji daɗin wannan abu sun kuma yi murna marar misaltuwa. Don a cewar su yanzu ne Zainab ta samu miji na haƙiƙa da kuma gaskiya. Alhaji Garba da yake matsayin kawun Zainab ya ce ba za a ja lan lokaci ba, saboda dukkaninsu ba yara ƙanana ba ne sosai, duk suka yi na'am da maganar nashi, inda aka sa biki da sati mai zuwa insha Allahu. Murna wajen wannan family guda biyu ɗin ba a magana, ita Iman abin nata har da hauka. Murna kamar me Allah ya amsa addu'arta, haka Anti Safiya ma babu dama yanzu ta san wan mijin nata zai yi mata. Shi ma Munir ɗin sai wani jin kanshi yake a sama yana nishaɗi kamar sanda zai auri Adama, hakan bai faru ba. Babu fara balle kuma dariya, sai uban zafin rai da baƙin ciki ya ta ji. Musamman Munir da Abu suka shirya har Shinkafi idan gaida 'yan uwa da abokan arziki na familin Zainab ɗin duka. Kasancewar ba wani yawa gare su ba, duk suna nan Abuja suka zo don halartar ɗaurin auren. Daddy aka yi mawalacin ɗaurin aure ranar Thursday. Su Yaya Abubakar da Yaya Muhammad suka duro ƙasan tare da matansu da yaransu, masha Allah. Daga Anti Husna matar Yaya Abubakar har Zara Binti dukan suna ɗauke da ciki. Da alama Anti Zara za ta riga haihuwa. Murna wajen mama da Anti Bana. Momi gami da addu'a ba a magana. Allah suka muhamdala da ya yi musu kyauta iri-iri cikin lokaci ɗaya, haka Daddy ma da sauran 'yan uwa. Duk wanda ya dace ya halarci bikin nan ya zo, an kuma bashi masauki mai kyau. Ranar Friday aka ɗaura aure a Central masallacin Juma'a da ke nan Abuja. Bayan an sauwa da sallar Juma'a, manyan mutane da dama sun halarci wannan ɗaurin aure mai albarka. Ɗaurin aure ya yi jama'a, an kuma sa albarka mara iyaka. Bayan ɗaurin aure babu jimawa duk jirgi suka biyo suka yo Kaduna, yayin da aka bar ango da jama'ar nan Abuja suna ta shan reception wanda manyan lawyers da manyan 'yan jarida suka haɗa mishi. Sai mama da wasu daga cikin 'yan uwanta su ma suna ta shan bikin su nan gida. Su Anti Bana na durowa Kaduna suka tadda gagarumar lunch wanda Anti Safiya da familin marigayi Zainab suka shirya musu. Sai dai mu ce masha Allahu, dan biki kam yayi kyau iya kyau. Takanas ta Kano MBBD Noble Group suka zo yi wasu hajji sanyawa alkhairi sosai kuwa suka ji daɗi da tarba mai kyau suka samu daga ɓangare daban-daban. Haka su Momin Amir, Anti Barka, Anti Mai da Ummu Abdul duk sun zo taya murna tare da 19 na arziki. Haka taro biki ya tashi lafiya, kowa na son barka.
Gidan Anty Zee na Kaduna nan ne wanda ya ji girma da kyau ba a magana, haka na can Abuja ma kyawunsu da girma har ya fi nan Kaduna ma. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace ya kuma sa mu aljanna kawai. Duk wani uban zirga-zirga da liyafa da suka sha, Najib sau uku kawai ya tambayi Momi. Amsa ɗaya Iman ke bashi, wato ta yi tafiya. Da yake ba wani shakuwa suka yi da Adaman ba, shi yasa san bai damu da rashin ganin ta ba. Sannan gashi kusa da Iman ba wani kowane lokaci da sauran 'yan uwansa, sai inna dama ba wani son zuwa inda suke yake ba. So bai ma taɓa tambayar su ba. An gama shan biki da kwana 5 Iman suka fara nasu event ɗin a school ɗinsu ranar Saturday, graduation ɗinsu, wanda dukkan su 'yan uwanta suka halarta. Ta ci kyaututtuka masu yawan gaske, gift kuwa da ta samu ba su ƙirguwa, ta kuɗi da ta samu shi ma 250,000, ga kuma scholarship na zuwa Dubai karatu in tana so. Ihsan ma ta samu gift amma bai kai na Iman ɗin ba, ta kuma samu kyautar 70,000 ita ma. 'Yan uwan Iman da kuma masoyanta tafi kawai suke yi, Hajja har da kukanta, haka Hajjo ma sai da ta sa su kuka saboda tuno musu da Zainab da ta yi. Anty Zee da Anty Safiya suka yi ta ba su baki har suka samu suka yi shiru. Wani speech Iman ta yi wanda ya shafi mahaifiya, kuka ta shiga yi sosai wanda ya sa ta kasa speech ɗin. Har stage ɗin Anty Zee ta hau ta yi mata kirari, ta nuna mata ita mai gata ce kuma a bar so da ƙauna a gare su. Haka Daddy, Abu da Anty Safiya. Duk wannan mutanen wajen sai da Anty Zee da Iman suka burge su. Hotuna aka soma kashe musu, Anty Zee na rungume da Iman. Abdullahi da ke can nesa da su kaɗan shi ma pics ɗin ya shiga ɗaukar sa yana murmushi wanda ke ƙara masa kyau. A hankali ya ce, "Yau dai fitina a wajen Iman, ban zo kan time ba. Ya zan yi?" Dariya ya ji ana mai, yana juyawa ya ga Amir ne. Hannu Abdallah ya ba shi suka kashe kamar wasu sa'anni, kana ya ce, "Ina tunanin yadda zan yi da wannan sister naka, manta da ita kawai. Manta da ita kawai, ko ka yi mata ruwan charcoal yanzu zaka ga komai ya wuce." Allah ko Abdullahi ya ce yana kallon Amir. "Shine solution kawai, in ba haka ba yau sai ka shiga problem, dai Iman akwai ta da naci." Shikenan ta tara ta samu ai, bari na ɗan ƙarasa. Yana isa ya ga suna ta hotuna da aunties ɗinta. Wani harara ta sauke mishi wanda ya sa Abdullah wani irin murmushi, sai ta ga yayi mata kyau sosai. Sai da ta ɗaukan pics ɗin da kowa sannan Abdullahi ya matso, shi ma aka yi musu tare. Yana shirin matsawa ne Daddy ya matso. Rungume su yayi dukkan su aka yi musu pics wanda yayi kyau sosai. Iman na yi ma Abdullahi wani kallo irin zaka sani ɗin nan, shi kuma yana murmushi nan nashi mai ƙara mishi kyau. Sai kusan 5 suka bar school ɗin su Iman ɗin. Haka dai taro ya tashi, ‘yan uwan Iman na matuƙar farin ciki da kuma jin daɗi. Duka nan gidan Hajji da suka wuce gaba ɗayansu sai da suka yi magarib sannan kowa ya fara haraman tafiya gidansa. Nan gidan Alhaji aka yi wa Abdullahi masauki, babu yadda Anty Zee bata yi ba kan ya sauke ta gidanta, amma fir ya ƙi. Ta ƙarasa wani sabon salon kunya ne ya same shi, abin da bai da shi. Da bata san Abdullahi da kunya Munir yake ba, sabida ya gama yadda da san Iman yake kuma so na haƙiƙa da gaskiya. "Baby, ki tashi mu tafi," cewa Anty Zee da ke sa phone ɗinta cikin jaka. Iman na shirin magana ne Hajjo ta ce, "Ɗiyata, da kin bata nan kawai kin gyara na Abdullahi dan ita ya zo ta wuce ta bar shi nan." Hajjo ta ƙara magana tana kallon Hajji dan su sun gama ankarewa da Abdullahi, sun gane duk inda ya nufa. Dan murmushi Hajji ta yi kana ta ce, "Ai kuwa dai, gara ki tafi, kwana nawa ya rage miki ke da Iman ɗin?" "Wallahi Hajja, in ta tafi school ba ki dalla rufa mana baki. Ana zancen tafiyar ta gidan miji kina wani shirme." Durowa ta daga saman gado a firgice kana ta ce, "Aure kike so ki ce kenan fa?" "Eh mana, aure za mu yi miki," Hajjo ta ce tana cikin ɗaura fuska. "Wallahi wallahi ni ban da ko saurayi ma bari ki ce wani aure. Tambayi mamma ko Hajji ki ji, kuma ni ba zan yi aure yanzu ba," ta ce kamar za ta yi kuka. "To da suwa kike waya da chatting in ba samarin ba?" Hajjo ta kuma cewa. "Wallahi Hajjo, family and friend ne kawai, amma ban da saurayi. Ai Daddy ma ya sani, ko yaya Abdullahi da ya tambaye ni haka na ce mai." Anty Ummi ta matso ta rungume tana dariya kana ta ce, "Manta da Hajjo, sai na faɗa ma mominki abin da Hajjo ta yi miki. Ki bar cewa ba za ki yi aure ba, babu kyau, kin ji?" "To sai ta insha Allahu ban sakewa. Ku dai kuka sani. Hajjo, ki je ga Asiya direba can na yi miki hon, ina zuwa na miki hutu. Ina ji ai ba sai kin kore ni ba, hutu kuma ban so, ki je can ki karata da aunties ɗin naki." Dariya suka yi, Hajji ta ce, "Ke da Imam babu dai dama Hajiya, rabu da 'yan rigima."
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.